Wannan ma ci gaba ne a cikin darasinmu da muke kawo muku na takaitattun labarai waɗanda suke faɗakarwa tare da ilmantarwa. Darasinmu na yau shi ne The Crow and the Peacock. Who is happy? The Crow and the Peacock, who is happy? So shi ne sunan darasin namu. Zan karanta kamar yadda na saba, bayan na karanta sai in fassara mana, idan na fassara sai in faɗi wato menene ake so ko kuma menene ya kamata mu fahimta daga cikin wannan labarin, me ake so mu koya. Zan karanta. The Crow and the Peacock, who is happy? Once there was a crow who wishes to be colorful and beautiful like other birds. He then went to the parrot and shared his thoughts. But Parrot said, "Peacock is most beautiful bird, so talk to him." Then the crow went to the peacock and told him about his looks. Then the peacock replied, "You are the luckiest bird that has been never caged in life, and we, because of our beauty, stay caged, and you are always free." After listening to this, Crow realized his mistake and thanked God for making him like this, and he flew away happily. Moral: never compare yourself to others. Be happy in what you have and what you are. So, darasin namu na yau takensa shine The Crow and the Peacock. Tsuntsu da ɗawisu. Tsuntsu da ɗawisu. Crow shine normal tsuntsu da muke gani, wani baƙin tsuntsu da koyaushe yana yawo a ko'ina, za ku gan shi da dogon baki. Baƙin tsuntsu shine wannan crow ɗin, kamar yadda gashi nan za ku gan shi. And the peacock, peacock kuma ɗawisu da ake ado da shi a gidan sarauta da gidajen manya-manyan mutane, musamman dai gidan sarauta, kamar yadda shi ma gashi nan za ku gani. To darasin nan abin da yake tambaya shine the crow and the peacock, tsakanin tsuntsu da ɗawisu, who is happy? Wane ne yake farin ciki? Wane ne farin ciki? Once there was a crow, wani lokaci akwai wani tsuntsu, who wishes to be colorful and beautiful, wanda yake burin ya samu launuka masu kyau a jikin shi, sannan kuma ya zama kyakkyawa, ya zama yana da kyan gani, like other birds, kamar sauran tsuntsaye. He then went to the parrot, sai ya tafi wajen aku, and shared his thoughts, sai ya faɗa wa akun tunaninsa, wato ya faɗa wa akun abin da yake buri ya zama, ya faɗa wa akun cewa ni ina so in zamanto ni ma ina da kala-kala a jikina, sannan kuma ina so in zama kyakkyawa kamar sauran tsuntsaye. So da shi wannan tsuntsun ya gaya wa aku, sai akun ya ce masa, but parrot said, sai akun ya ce masa, "Peacock is most beautiful bird." Ɗawisu shine tsuntsun da ya fi kowane tsuntsu kyau. So talk to him. To saboda haka ka je ka yi masa magana, ka je ka faɗa masa wannan ƙuduri naka ko kuma wannan buri naka. Then the crow went to the peacock. Sai wannan tsuntsun ya tafi wajen ɗawisu, and told him about his looks. Ya faɗa masa ra'ayinsa, ya faɗa masa abin da yake so. Then the peacock replied, sai shi wannan ɗawisun ya mayar wa da tsuntsun amsar cewa, "You are the luckiest bird." Kai ne tsuntsu da ka fi kowane tsuntsu nasara ko ka fi kowane tsuntsu sa'a, that has never been caged, wanda ba a taɓa kulle ka a cikin keji ba. Kai ne tsuntsun da ka fi kowane tsuntsu sa'a wanda ba a taɓa rufe ka a keji ba, in life, a tsawon rayuwarka. And we, because of our beauty, stay caged. Mu kuma saboda kyawunmu Ko da yaushe muna cikin keji, wato muna rufe, muna killace a wani waje. And you are always free, amma kuma kai ko da yaushe kana nan kana yawo, duk lokacin da kake so za ka fita yawo, ka je inda kake so, ka kwana inda kake so, duk lokacin da ka ga dama ka dawo. Amma mu ba haka ba. Kamar misali aku da kuma ɗawisu da kuma sauran tsuntsaye masu launi masu kyau, yawanci za ku ga ana yawan kama su, a sa su a keji, ana ajiye su, ana ado da su, wasu saboda kukansu yana sa ado, wasu kuma saboda kawai yanayin launin jikinsu shi ma abin ado ne a gidajen manyan mutane. So sai akun ya faɗa wa wannan tsuntsu. After listening to this, bayan wannan tsuntsun ya saurari abin da akun ya faɗa masa, Crow realized his mistake. Sai wannan tsuntsun ya gane kuskurensa na tunanin yana so ya zama kyakkyawa kuma yana so ya zama yana da launuka kala-kala a jikinsa. Da ya gane kuskurensa, and thank God for making him like this, sai ya gode wa Allah da Allah ya yi shi a haka, baƙi da dogon baki, sannan kuma ya yi shi mai ‘yanci wanda ba za a kulle shi ba. And he flew away happy. Sai ya tsalle ya tashi ya tafiyarsa yana farin ciki. Wannan ko mace ce kyakkyawa, za ka gani iyayenta suna ta ƙoƙari suna kiyaye ta, ba za a bari tana irin fita ko da yaushe ko kuma tana shiga yanda bai dace ba. In macen nan kyakkyawa ce, yanda za a ringa kiyaye ta daban ne da yanda za a ringa kiyaye sauran 'yan uwanta waɗanda ba kyawawa ba, wanda su dai kawai ga su nan dai haka, ba yabo ba fallasa. So za a riƙa kiyaye ta. Ko mutum idan yana da mata, ya san ya auri kyakkyawar mata, za ka ga yana ta kiyaye ta saboda ya san wannan kyan nata hatsari ne a gare ta, zai iya janyo mata wani masifa ko baki ko wani wa'insu mazaje haka da sauransu dai haka. So abin da wannan labarin yake so mu koya shine never compare yourself to others. Kada ka taɓa kwatanta kanka da wasu. Be happy in what you have. Ka yi farin ciki da abin da kake da shi, and what you are, kuma ka yi farin ciki da abin da kake, wato da matsayin da kake. Idan ka lura wancan yana da kuɗi, kai kuma talaka ne, sai ka lura cewa ai to kuma kai kana da kwanciyar hankali fiye da shi. Yanzu yanda talaka zai fita kasuwa ya yawo, mai kuɗi bai isa ya fita kasuwa yana yawo ba. Yanda talaka zai je wajen biki kai tsaye, mai kuɗi ba zai iya ba, ko mai mulki. Ko kuma idan mutum yana da kuɗi, sai ka tunanin to ai kai kuma kana da ilimi, ka gani, sai ka gode wa Allah kana da abin da bai da shi da sauransu. Idan mace tana da kyau sosai, sai ki tunanin to ai kuma ke kin fita ‘yanci, kin fita ‘yanci, za ki je ko ina kanki tsaye, hankalinki kwance, ba tare da kin fuskanci barazanar wasu mazaje ko masu fyaɗe ko kuma wa'yansu dai haka dai da sauransu, masu mugayen maganganu da za su ringa faɗa mutum mai kyau, kai wance tana da kyau, kaza da kaza, sai ki tunanin to ai ni kuma na tsira daga wannan miyagun ɗabi'u. So wannan shine darasin da ake so mu koya. Ka gode wa Allah a matsayinka da kake da shi, sannan ka gode wa Allah da abin da ya baka. Idan ka ga wani yana da wata ni'ima wadda kai baka da ita, to sai kai kuma ka gane cewa ai kai kuma akwai wata ni'imar da kake da ita shi bai da ita. Wannan shine ƙarshen darasinmu. Ku yi mana subscribing, ku yi liking, ku yi comment, ku yi share. Sai mu haɗu da ku a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.